Lillazina amanu. Bayan ayoyin da suka gabata, Allah ya yi bayani akan dalilai na kaɗaitakarsa na tauhidi da ikonsa da kuma hikima wajen halittarsa. Wannan aya da muka tashi kuma yau tana koya mana irin fada'ilul akhlaq. Shi dan adam kullum bayan ya san Allah, ko kuma ana so kuma ya kyautata ɗabi'unsa, domin ɗabi'un bawa shine zai samu, zai dace da zaman lafiya tsakaninsa da halittun Allah. Mutumin da yake da halaye na ƙwarai, yake da mutunci, yake da sanin ya kamata, to za ka samu kan cewa yana amfanuwan mutane ba yana cutar su ba. Mutumin da yake da halaye na ƙwarai, hatta dabbobi suna murna da irinsa. Wanda yake da ɗabi'u na ƙwarai, to hatta dabba in aka ce yau baya nan sai ta yi baƙin ciki. Domin abin da ake so ɗan adam kullum alheranka su je su sadu da mutane ba sharrinka ba. Bisa galibi in an kira mutane akan su san Allah, su bauta wa Allah, sai kuma a kiransu su kasance mutane waɗanda suke amfanuwar duniya, take amfanuwa da su, duniya take alfahari da su. Suna da ce kul, ka faɗa ya Rasulullah, ka ce kul lil ladina amanu, ka faɗa daga waɗanda suka yi imani, ma'ana da mu ake, aka ce a gaya mana, yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah, su dinga rangwame, su dinga kauda kai ga mutanen da ba su damu da ni'imomi ko musibu na Allah ba. In an ce ayyam Allah, a fassara ana cewa kwanuka, ranakun Allah. To su ranakun Allah guda biyu ne. Akwai ranakun Allah da Allah yake aiko bala'i, ma'ana ranaku ne da Allah ya jarraba mutane. Akwai ayyamullah, shine ranaku na ni'imomi na alherai. To nan ayyamullah yana iya ɗaukar dukkanin ma'anonin guda biyu. Shi sa wasu zaka cewa in sun zo fasara suna cewa ka faɗa ya Rasulullah wanda suka yi imani cewa su dinga rangwame, su dinga kau da kai, su dinga yin gafara ga waɗanda ba sa tsoron azabar Ubangiji. Ayyam Allah shine azabar, mana lokacin da Allah zai musu, ba sa tsoron azabar Ubangiji. Wasu suna fasarawa waɗanda ba san ni'imomin Allah ba, domin ayyam tana da harshen damo. Kuma ka san Alƙur'ani wani lokacin idan Allah ya sa wata kalma a wani guri, ya sa ta da kan cewa duk tana ɗaukar ma'ana ne. Domin ana nufin kafirai, ma'ana ku yi gafara, ku yi rangwame ga waɗanda ba san Allah ba. Wanda bai san ni'imar Allah bai san Allah ba, wanda bai san azabar Allah bai san Allah ba. To duka ni'imar nan za ta ɗauka. Ma'ana ko da ku gare su. Liyajziya qauman bima kanu yaksubun, domin Allah ya saka wa wasu mutane, Allah zai saka ya ga wasu mutane, wasu daban. Aka ce qauman, wasu mutane, aka yi na kira domin a tahqiq, nuna cewa ba wasu ne na abun a damu da su ba, dan kaskantawa, domin Allah zai saka wasu mutane bima kanu yaksubuna, da abin da suke aikatawa na keta haddin janibin Ubangiji, suke keta haƙƙin janibin bayan Allah. Dan Allah zai saka musu. Allah sai ce man amila salihan, wanda ya aikata aiki na ƙwarai, fali nafsi, to ya aikata amfanin wannan abin yana kansa. Duk wanda yake yi aiki na ƙwarai, to Allah ya ce zai samu gajiyar wannan aikin da ya na ƙwarai. Haka Allah ya faɗa, zai samu gajiyarsa. Domin inna Allah la yudhi'u ajra muhsinin. Duk wanda ya kyautata, Allah ba zai tozarta aikin nasa ba. Amma wa man asa'a, wanda ya munana, ya aiki mara kyau, fa alaiha, to sakamakon wannan mummunan aikin yana kan nan nasa. Thumma ila rabbikum turja'un, sannan ga Ubangiji ake komar da ku domin ya muku hisabi, kowa a yi masa hisabi da abin da ya aikata. Na manta.
Mana mun faɗi kira Yaqub ba, summa ila rabbikum tarji'una, sannan ga Ubangiji za ku koma. In kun koma kuma nan kuma zai yi wa kowa hisabi da abin da ya aikata. Shi yasa mutumin da yake da rai, wannan rai da Allah ya ba mu, wato ba ƙaramin jari ba ne ba, ba ƙaramin jari ba ne ba. Da shi ne za ka nemi wato alheran mahaliccinka, da shi ne kuma za ka kuɓuta da hukuba da kamu da azaba na mahaliccinka. Wanda ba shi da wannan ran ya mutu ba shi da wannan dama. Shi sa galibi in dai mutum yana da rai, to ya yi amfani da wannan ran da Allah ya bashi, yi abin da zai samu tsira a wajen Allah. Allah ya sa mu dace. Sannan Allah ta'ala bayan ya tunatar da mu a bisa ni'imomi da yawa halittu ga baki ɗaya, to wannan aya kuma da za mu fasara yanzu, wasu ni'imomi Allah ya wa banu Isra'ila, amma da ya musu wannan ni'imomin ba su duba wannan ni'imomin da Allah ya musu ba. Wannan kuma an faɗa ne saboda kamar haƙurta da manzon Allah da kuma jan hankalin su mutanen Makka, wanda su ma Allah ya musu wasu ni'imomi, amma sun ƙi su duba wannan ni'ima da Allah ya musu su bi gaskiya, alhali sun gane gaskiya ce. To kuma har ila yau kuma aya ta zama wa'azi ne ga kowa, ta zama wa'azi ne gare ni, ta zama wa'azi ne gare ka, ta zama wa'azi ne gare shi, cewa duk mutumin da Allah ya yi masa wata ni'ima, to ya gode wa Allah gwargwadon wannan ni'imar da Allah ya bashi. Shi yasa Allah ta'ala yanzu yake faɗa mana cewa yau banu Isra'ila ni'ima, amma ba su duba ba. Saka wayannan mutanen Makka, ni'imar da Allah ya musu, ya ba su ɗakin Allah, wanda suke jin gajiyar ɗakin Allah, suna ji ana yaƙe-yaƙe, ana kashe-kashe a dukkanin duniya, amma su ban da su. Kaji an ce wani gari yana zaune, an je an kai hari, an kashe mutane, amma mutanen Makka Allah ya kiyaye su. Awalam yaraw anna ja'alna haraman amina wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Allah ya musu wannan ni'ima, garin Makka, kiyayewar Allah. Ka san da ko a kan lamarin garin Makka ma za ka san Allah Allah ne, ko za ka san musulunci gaskiya ne, kuma alkur'ani gaskiya ne. Allah da ya ce haraman amina, mun sa shi amintacce. A san da Allah ya faɗa musu wannan, suna yaƙoƙi a junansu Larabawa, amma ba a kawo garin Makka hari. Sannan su fafawa na wannan lokacin, Rumawa sun ƙwace garuruwa da yawa na Larabawa, sun ƙwace irin su Siriya, irin su Misira da sauran ƙasashe wanda suke daura da Maka, suna ƙarƙashin su, amma Rumawa ba su yi afkawa Maka ba. Haka nan su ma Farisawa sun yi nasu, sun irin su Basara, irin su Kufa, irin su wannan garuruwan duk sun mamaye su, amma ba su mamaye Maka ba. Haka nan da wayancan suka shuɗe, da aka zo zamanin Turawa da suka zama su ne su fafawa, su Ingila, su Amerika, su Italiya, sanda suke mulkin mallaka, mu ma nan suka zo suke mana mulkin mallaka ko Ingila. Haka suka je dukkanin garuruwan da su Misira, a wasu Misira ba su bi ma kai musu mulkin mallaka, Italiya ta yi, Faransa ta yi. Aka je irin su Siriya, irin su Masar, irin su Yaman, dukkanin garuruwan, amma ba a garin Maka ba, ba a garin Maka ba, ba su iya shiga cikin mulkin mallaka a nan ba. Sannan kuma manzon Allah ya ba mu labari cewa ƙarshen duniya Dajjal zai yawo duniya ko ina sai ya shiga, amma banda Maka da Madina ba zai shiga ba, saboda akwai mala'iku da Allah ya ajiye suke gadi. Zai zo bakin Madina kawai ya tsaya, ba zai iya shiga ba, sai hango masallacin manzon Allah, ya ce haza qasr Muhammad. Kaji wai ce wannan shine gidan Muhammad, sai ya juya. To haka to kai kiyaye garuruwan nan da Allah ya kai, ka san addinin Allah addini ne. To shi na Allah yake tunatar da mutanen Makka Sai aka ba su, Allah ya kurta da manzon Allah, ai wannan ni'ima da ga su ganta ba, musamman ni'imar kai da na turo ka, ni'imar da na ba su da na turo ka, bani Isra'ila sun ma ba su amfani da irin wannan ni'imar ba. Allah ce wala qad atina bani Isra'ila kitaba, hakika mun bawa banu Isra'il, wato zuriyar annabi Yaqub, mun ba su littafi shine at-Taura, wal hukma, mun ba su hukunci. Su suke hukunci, mutane su suke kawo hukunci, domin Allah ya ba su, ya haɗa mu, ya ba su mulki. Banu Isra'ila sun yi mulki da yawa, Allah ba ya sa sarakuna da yawa a cikin su. Saboda in za a yi hukunci kusa ake zuwa, su suke da mulki. A gani ga annabta ga mulki, to kuma za a baka. Da annabta ake samun lahira, da mulki ake samun duniya. To dan Allah ya bani Isra'ila wal hukuma wan nubuwata, Allah kuma ya ba su annabta. Allah su ne al'ummar da suka fi kowa yawan annabawan da Allah ya aiko a cikin su. Wa razaqnahum min at-tayyibat, kuma mun azurta su da daɗaɗan abubuwa, abinci da abin sha da abinci da 'ya'yan itatuwa da komai. Allah ya ce mun ba wa Isra'ila da yawa daɗaɗan abubuwa. Daga ciki an ba su almanna wa salwa. Allah ya ce wa faddalnahum 'alal alamin, kuma mun fifita su akan talikai. Wani talikai ake nufi a nan? Da lokacin da aka ba su wancan annabta, da aka ba su mulkin, aka ba a sannan sun fi kowa. Amma bayan wannan ba su fi kowa ba. Sabanin da su suke da'awa, su da'awarsu har yanzu wannan shi ne aƙidar bai gudu cewa shi fa daban yake akan kowa. Nahnu abna'ullahi. To alal alamin akan zamanin su, akan al'ummar su. Amma in ko ba haka ba, ai fiyayyen al'umma ita ce al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin su ma sun samu waccan falala ne ta fifiko saboda an ba su annabta, an ba su kaza, an ba su kaza. Da aka yi kuma manzon Allah kuma aka ba shi abubuwan da fiye da wancan. Domin Allah ya ba annabi, shi ne fiyayyen halitta, kuma Allah ya ba shi al'amura da yawa, kuma hatta ma mulkin ma Allah ya ba al'ummar manzon Allah. Domin halifofinsa sai da suka mallaki duniya. Kuma babu wata empire, daula da ta daɗe a duniya irin daular musulunci. Domin tun da Allah ya koma manzon Allah ake yaɗa addinin musulunci, musulunci yake cin cida. Har zamanin Sayyidina Umar ita ce musulmai su ne super power. Haka duba aka yi daular Banu Umayya, aka yi daular Banu Abbas. Wato daula ce wadda ta tabbata shekara 600 a doron ƙasa. Babu daular da ta yi wannan daɗewa sai empire ta addinin musulunci. To in akan wannan kiyasi, sannan nusus na shari'a sun tabbatar mana kan cewa al'ummar manzon Allah ce fiyayyen al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ku ne fiyayyen al'umma, al'ummar manzon Allah. Sai kuma hadisai da dama da suke nuna fifikon wannan al'umma. Shi yasa a aljanna ma mun fi yawa. Mun fi yawa cikin aljanna. Kuma sannan kuma waɗanda za su samu fadala a cikin al'umma suna da yawa. Da wanda za su shiga aljanna ma ba da hisabi ba. Annabi yana yin wannan bayanin cewa a cikin al'umma ta jiya an nuna masa cewa wasu za shiga aljanna cikin al'ummarsa wajen 70,000 ko hisabi babu. Ukashi ta ce, ya Rasulullah, kai mun ina so zo daga cikin su. Ce ai da makana daga cikin. Kan maza ya ma san yana daga ciki. Ma'ana 70,000 da nan annabi ya san su. Domin ya ce Ukashi ya kana daga cikin su. Wani miki shi ya rasu da ni ma a to ya isa ba. Ai daga nan kuma sai kuma wani kuma miƙe kuma ko baya daga ciki kuma. Ya ce, amma shi ba za a yi ce a saba kaka Ukashi. Eh, Ukashi ya riga, eh, a tsaya haka. Kada kuma a je a yi tone-tone. To wannan fiye al'umma kenan, al'umma manzon Allah. Allah ya ce wa atainahum bayyinatin min al-amr. Kuma banu Isra'ila muka kawo muka ba su wasu bayyanannun hujjoji min al'amri, na daga al'amarin addini.
Na daga al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce atainahu, mun ba su bayyinati min al'amr, wato bayyanannun wasu hujjoji mun ba su. Shine za ga wani ya fasara bayyanannun al'amura na addini, wanda ce bayyanannun al'amura na al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu saɓani a cikin wannan. In ga ce bayyanan al'amura na addini, to wannan ya faɗi ga baki ɗaya kenan. Daga cikin al'amuran addini da aka ba wa wani Isra'ila shine wato imani da annabin ƙarshen zamani. In ko ce min al'amri shine al'amarin manzon Allah, to nan ma haka ne, musamman ma al'amarin addini da ake nufi shi ake nufi. Me yake nuna haka? Shine abin da ya aya take nuna. Domin Allah ce fa makhtalafu, ba su saɓani kan wancan al'amarin ba. Wani al'amarin su saɓani ba zuwan manzon Allah. Babu wani Ahlul kitabi wanda ya saɓani akan lamarin manzon Allah, sai sanda annabi ya zo sai suka dare biyu, wasu suka yi imani, wasu ba su yi imanin ba. Amma kafin wannan babu saɓani. In dai mutum yana da ɗan ilimi, yana da ilimi daga Attaura, to ya san da zuwan manzon Allah. In dai mutum a wannan lokacin yana da ilimi a cikin Injila, ya san da zuwan manzon Allah. In dai mutum a wannan lokacin yana da ruwayoyi na annabawan da suka wuce, ya san da zuwan manzon Allah. Allah shi bayyana min al'amr fa makhtalafu, ba su saɓani ba, illa min ba'adi ma ja'ahum ilmu, sai lokacin da ilimin ya zo musu. Domin daga cikin babban dalili me ya kawo Yahudawa zama a Madina, saboda daga cikin abin da annaba suka faɗa musu, annaban ƙarshen zamani zai hijira daga Tuhama zuwa Yathrib. Sun san wannan, kuma sun san cewa baya cin sadaka sai kyauta. Sun san cewa ga yanda yake, sun san cewa zai canja alƙibla, sun san cewa kaza kaza, duk sun sani. Ba su saɓani ba. Kuma a lokacin da aka turo shi, mana bayan garin kuma sun san lokacin, sun san lokacin. Abin da yake nuna maka haka shine in ka bi tarihin misalin Salman al-Farisi, daga Farisa ya zo neman manzon Allah. Kirista ne ya ba shi labari da zai mutu. Ita da shi, tun da nake zama ban taɓa yin ibada a wajen wani malami masanin addini mai tsoron Allah kamar ka ba. Yace na zauna da malaman ruhuban, malaman addinin Annabi Isa. Yace na ga wasu marasa kirki, na ga wasu masu kirki, amma ban ga mutumin kirki salihi kamar ka ba. Kai mun wasiya, wannan rashin lafiya ta in ka rasu, gun wa zan koma je ci gaba da ibada? Kaga haka Allah yake wasu, akwai wasu a rayuwarsu ko kullum neman daidai suke yi. Allah sun yi daga cikin masu neman daidai. Yace ka faɗa min. Sai ce ya Salman, ya ce kada ka je neman wani. Ya ce yanzu lokacin bayyana annabin ƙarshen zamani ne. Bawan Allah ne. Ya ce ni ma da ba don tsufa da rashin lafiya ba, ni masa zan tafi. Ya ce ni masa zan tafi. Ya ce yana nan zai zo garin Yathrib, zai zo daga garin su Tuhama, shine garin Makka, zai zo garin Yathrib. Yace da me zan gane shi? Yace za ka gane shi da abubuwa kamar, zan baka abubuwa guda uku. Yana da siffofi da yawa, amma ka riƙe uku nan. Farko dai ka shi garin Yathrib, a nan zai zo, nan zai hijira ya zo. Kuma in ya zo, Allah zai taimake shi da sahabbansa. Yace a nan garin, daga nan za a yada addini. Kuma duk wanda ya fito na fito sai ya ga bayansa. Yace yana da siffofi guda uku. Baya cin sadaka, amma yana cin kyauta. Kuma a bayansa akwai hatimin annabta. Yace na faɗa maka halaye na sufa da kuma halaye na halitta. Salmanu shi ne ya bazu neman manzon Allah har kuma ya dace. Hirakal sarkin Rum, lokacin da takardar manzon Allah ta zo masa, ya ce shi annabi ne. Yace can garin Makka, mutanen da ba ma a magana su a duniya, su ba kowa ba ne ba a sannan ana magana Farisawa da Rumawa. Sai shi amma a nan garin a shi a lokacin zamani, To amma abin da ya rikice masa lokacin ne kuma. Lokacin ne amma ba a nan yake tsammani ba. Ka san wanda shine matsalar Yahudawa. Ba sa inkarin manzon Allah, inda aka samu matsalar ba su ɗauka sun ɗauka daga cikinsu yake. Amma maganar siffofinsa da halayensa da inda zai bayyana da inda komai sun sani. To da kaga Herakal da ya ga haka sai abin ya ɗore maka haiki ta ce, to wannan mutumin ko yana da ilimin cewa lokacin annabin ƙarshen zamani ne, gashi kuma Larabawa ne ba su da ilimi, an ana magana masu ilimi a sanan ba a sa su a lissafi. To amma kuma gashi ya faɗi wani abu, to ko ya sani ne abin sai rikita masa saboda lokacin ne. Sai ya je takardar ya ce da mutanensa duk sanda aka Larabawa maka a kamo su. Shi ne aka yi sa'a kuma sai ga Abu Sufyan ya zo da ayarinsa a kai gaban sarki. Wannan mun sha faɗin kisa rana. Sarki ce shi wanda yake dawo annabta, wanda shi annabi ne, dan garin ku ne? Suka ce eh. Yace a cikin ku wane ne fi kusanci da shi? Abu Sufyan shi ne kusanci da shi. Tunda ai kusanci na gari saboda suna haɗuwa a wajen kaka na biyar ne da annabi. Yace ne fi kusanci da shi. Yace to matso zan maka tambaya. Yace da tafinta ka faɗa yan uwansa in yi min ƙarya suna min yi min ƙarya. A gaskiya ko yake nema. Shi ne masa wannan tambayoyin wanda mun sha faɗarsa a nan. Ƙarshe ce shi wannan mutumin shi na da ƙarshen zamani. Yace kuma daman lokacinsa ne. Dama abin da kawai ya ɗore min kai ban ɗauka daga cikin ku yake ba. Yace amma shi na da ƙarshen zamani. Kuma wannan gun da kaga daular nan tawa nake mulki. Yace kuma addininsa sai ya zo sai ya yi mulki wajen ka. Saboda haka shi ne ya ajiye takardar manzon Allah. Bai musulunta ba saboda tsoron gudun mulkinsa. Kai malam Allah ya kiyaye malam. Ba abin da yake so dan ba abin da yake kwara dan adam a duniya irin neman mulki. Allah ya kiyashe mu. In an ce neman mulki yana nufin neman girma ko ta yaya. Mutum akan ya sami girma ba abin da ba zai yi ba. Sai wanda Allah ya kare. Allah ya kare mu da kariyarka. Shine ya ajiye takardar manzon Allah. Ajiye ta da yi bai yaga ta ba. Shi da shi ma Allah ya girmama shi. Shekul Islam Ibn Taymiyyah da yana ba da tarihinsa da ya zo wajen sai ce saboda ya girmama takardar manzon Allah ya yi, har yanzu jininsa ne suke mulkan Romawa. Ya ce ya samu wani Allah ya masa wani saboda ya girmama takardar manzon Allah, sai Allah ya girmama zuriyarsa su suke mulkin Romawa. To idan kafiri Allah ya bashi daraja saboda ya mutunta wani abu na manzon Allah, to ina kuma ga musulmi ya mutunta wani abu na manzon Allah. Na gani sun sani Najashi da ya ji shi ma haka ya ce ya sani. Abdullahi ibn Salam ya sani ya yi imani. Huyay ibn Akhtab mahaifin Safiya ya sani ya faɗa, ya ce amma ba zai imani ba. Ya lokacin da suka dawo, lokacin da suna nan aka ce ga annabi hijira ya zo nan ya shigo Madina, suka ce ya zo, ya zo. Sai ce dan uwansa ya zo mu je mu gan shi. Sai ta ce ina yarinya da duku-duku suka tafi. Yana zuwa kuwa ya ce bisa dawo ba sai wajen la'asar. Take cewa da na zawo sai na gansu babu laka a jikinsu, a cikin damuwa. Yace sai na kusanto gurin mahaifina, ina na zo gunsa amma saboda damuwa bai ma san, bai ma kula ni ba. Yace ina jin sanda Yasin ɗan uwansa ya ce da shi ya huye, yanzu tabbas ka tabbata shi ne? Sai Yasin ya ce wannan shi na da ban ƙarshen zamani. Ce tabbas ina ganin sun san shi ne. Sai ce yanzu ya zami kenan? Sai ce a ai ba zan gushe ina adawa da shi ba har na mutu. Saboda ba a cikin mu yake ba. Dan me isa ba a shi a cikin Yahudawa ba? To shi na nake cewa to haka in ka ɗauko irin wa'annan tarihin suna da yawa. Kada ka ta ba ta wuce mu kan mu da lokaci. Allah ce fa makhtalafu, ba su yi saɓani cikin al'amarin manzon Allah ba illa min ba'di ma ja'ahum ilmu, sai da sanin ya zo musu, sai da annabin ya zo musu suka ce a sai suka yi saɓani kuma wasu ‘yan kaɗan suka yi imani, wasu kuma ba su yi imani ba. Allah ya ce bagayan bainahum, Saboda hasada da zalunci da nuna isa da girman kai da kangarewa, saboda kangarewa kawai. Wato a cikin ayar akwai wani ban mamaki. Abin mamaki shine ilimi ne yake ɗauke saɓani. To sun kuma a ilimi ne kamar saɓani. In abu ana saɓani kaza ne kaza ne, to sai sani ya zo mai ilimi, ma'ana haƙiƙanin al'amarin yanzu. Ka shi ga sai a bar saɓani. Kai ka ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne, wannan to bari a samu haƙiƙa. Ana samun haƙiƙa sai a yi mai, sai a bar saɓani. To su ba su saɓani ba, annabin ƙarshen zamani lokacin sa ne zai zo kaza. Yana zuwa kuma sai kuma suka yi saɓani. Abin mamaki kenan. Amma Allah shi to inna rabbaka yaqdi bainahum. Hakika Ubangijinka zai yi hukunci tsakanin su ya Rasulullah yawmal qiyamati, a ranar alqiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suke saɓani akai na kin gaskiya, to Allah zai yi saɓani a cikin su. Allah zai yi hukunci a tsakanin su.
Allah faranta.
Subhanaka allahumma.